Kun ji ‘yar uwa ta yi muku nasiha, wallahi ta riga ni ne don jiya abin da kuka yi ban ji daɗin shi ba. Da ta ce don Allah don annabi idan malam ya gama ya yi mana fatiha, ku bari sai ya tashi ya tafi kafin mu kuma mu tashi mu tafi. Bara mun sha faɗan irin waɗannan abubuwa. Ko akwai baƙi ne a cikinmu, kuma akwai baƙi waɗanda suka muka yi tafsiri da su bara, ake su dinga tunawa. Idan malam ya fatiha ya tashi, ba daga ya tashi mu ma har sai mu tashi. A ina jin fa jiya kun manta ne, malam ya ce siffar mumini fa idan yana sallah, siffar shi baya so sallar ta ƙare. To ko da muna Allah Allah ne malam ya gama kawai ya tafi abin shi, haka muke yi, haka da miya haka muka zo. A to kuma yaya daga gamawa nan da nan sai ya tashi. To don Allah mu gyara, Allah ya sa mu gyara. A tambaya ta farko a nan ta wata ‘yar uwa ne wanda suke ɗan a tashin hankali da mai gidanta. Ta ce akar makalla, ni ne da zaran mun ɗan soma magana da mijina sai ya mare ni. Da zaran mun ɗan soma magana da shi mun ɗan yi faɗa haka magana ba ta kai magana ba sai ya mare ni. To muka yi haka har kamar kusan sau uku, sai na gaji sai na tafi gida. To da na je gida sai ya bi ni, sai aka yi masa faɗa a gida ya ce ba zai ƙara ba. To da muka dawo shikenan ba ta sake zani ba, sai ya ci gaba da wannan hali. To sai na ce mishi zan tafi gida, sai ya ce eh ki tafi zan biyo ki da takardanki. To malam na tafi gida har sati guda, har fiye ga haka bai zo ba. To da ya zo sai ya ce kuma ya zo biko. Ina ce a'a ai ni zaman jiran takarda nake, kuma haka na gaya wa iyaye. Sai ya ce a'a shi ba wannan magana ba, ya zo biko. To shin akara makalla yaya wancan maganan da ya gaya mun shin ta zama shika, ko kuma yanzu da ya ce ya zo biko din in yarda da biko din wancan maganan ya warware ta ba ta zama shika ba, haka zai yi?
Waccan magana dai dama da farko ba saki ba ce, tunda ya ce ki tafi zai bi ki da takardarki, kamar yana so ya ce ki tafi zan zo in sake ki, amma ba wai yana nufin ya sake ki ba ne. Dan haka wannan ba saki ba ne. Idan ya zo ya yi biko kuma wannan yanzu ya rage naki da kuma na su wakilanki, na su ga za su bashi biko ko ba za su bashi biko ba, ko kuma kawai za su iya ɗauki zanen ki ki tafi ki bi shi, ko kuma a'a za a tsaya a yi magana da shi ta hankali ta natsuwa ya gane kuskuren sa ya daina. Domin idan har abin da kika faɗa gaske ne ba wai ƙarya kika masa ba, kuskure ne wannan. Daga mace ta yi maka laifi kamare ta, daga ta yi magana kamare ta, wannan ba daidai ba ne ba. Duk da cewa duka yana ɗaya daga cikin hanyoyin ladabtarwa da ake yi ga mace ko yaro, amma dai ai shi ne mataki na ƙarshe. Sannan duk wanda zaka doka in ba a fagen yaƙi ba, ba a yadda ka daki mutum a kewayen fuskar shi ba. Mari kuskure ne ta kowace fuska, ba yadda za a yi samu goyon baya ko na aya ko na hadisi. Kuma wannan wulakantarwa ne ma da cin mutunci. Matukar abin da kika faɗa ɗin gaske ne, haka ne, ba ƙarya kika yi masa ba. Don haka wancan magana dai da yi ba saki ba ne ba, ba ta zama saki ba. Yanzu ya rage kuma ke da iyayenki ku ga cewa haka kawai za a bashi biko ya koma, ko kuma a'a akwai maganar a yi magana da shi ta hankali don ya gane kuskuren sa, ya riƙe ya tsare mutuncin ki, ke ma kuma a ji in kina masa wani laifi ne ke ma ki ji tsoron Allah kuma ki daina, ya zanto an sulhunta shi kenan an koma.
Sai takarda ta gaba mai ita tana cewa shin Allah ya gafarta malam, an ce wai ba da sadaki shine aure, ba a aure babu sadaki. To shin aka rama Allah, idan miji idan mai nema na da aure ya kawo sadaki gidanmu, haka in ya zamo cewa muna iya kaɗaita da shi kenan, ko kuwa a'a sai an yi fatiha tukuna akar makalla?
Bayar da sadaki ba ɗaura aure ba ne, duk wanda ya faɗi wannan ya yi kuskure. Sadaki ba shi ke nuna ɗauran aure ba, kuma cewa in babu sadaki babu aure ita ma magana ce kuskure kashi na biyu. Ko shakka babu sadaki rukuni ne cikin rukunan aure, amma aka iya yin aure a ɗaura shi ba tare da an ba da sadaki ba har sai nan gaba ya zama bashi. Akwai wannan kuma ayar Alƙur'ani ta nuna wannan.
La junaha alaikum in tallaqtumun nisa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida wa matti'uhun alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf, har zuwa ƙarshen aya. Idan mutum ya zo ya ba da sadaki aka karɓa, wannan baya nufin an ɗaura aure. Domin ɗaura aure yana buƙatar abubuwa ne guda biyu. Abu na farko, siga, kalmomi da shari'a ta tanada a yi amfani da su da suke nuna ɗauran aure. Abu na biyu, niyyar zuci wajen wanda zai furta wannan kalma ɗin. Kuma waɗanda suke ɗaura aure mutum biyu ne. Mutum na farko, alwalin mace, ya ce na aurar da wadda nake wa wakilci wance ga wane bisa ga sadaki kaza. Shi kuma wanan nan ya ce na karɓa. In kuma wakilinsa ne ya zo ba shi ba, ya ce na karɓa a madadinsa ko na karɓa masa bisa ga wannan sadakin. To waɗannan kalmomi su ne suke ɗaura aure. Wanda lokacin da aka yi sadaki ba a yi wannan bayanin ba. An je an ce dai wani na neman wancan da aure kuma ga sadakinta. To kuma za a zo a yi bani dan a lokacin nan in su wakilan ango suka koma gida aka je ana barka Alhaji Khalid, ashe ka daura wani aure? Ce a mun dai kai sadaki. Kaga ya san ba aure ya daura ba kenan. Ita ma iyayenta inda za a zo a ce makwata su zo su ce yanzu abin kuma ana zaman arziki kuma za a zo a yi mana wannan rashin kirki, yanzu ai wa wancan aure ma ba mu sani ba. Sai ba fa aure ba ne ba, sadaki aka kawo. Ashe duk kowa ya yarda ba aure ba ne ba. To waɗansu sukan ribaci wannan su yi fatawa ta san rai, ko dai san rai ko kuma ƙarancin bincike. Da na taɓa ba da irin wannan fatawar bisa ganganci, ko san rai ko ƙarancin bincike. To a yanzu san rai ɗin ya fi yawa saboda da dama daga cikin mutane da ya gammace yana son ta, kuma ba zai neme ta ya yi fasikanci da ita ba, yana ganin ba za ta yadda ba, to shikenan sai yi abin da dandana a je a ce to a je a kai sadaki. Idan aka kai sadaki shikenan sai neme ta, daga baya shikenan sai sake ta. Wannan tana faruwa da yawa yanzu a Kano, Kaduna da sauran wurare, Bauchi, har nan Maiduguri. Sai mutum ya kai sadaki, kawai so yake samu lasisin yadda zai keɓanta da ke. Su kuma iyaye suna jin tsoron kar a ce kar ta je wajensa, a ai shikenan tunda ya ba da sadaki, kuma ana jin tsoron ai masa kara ya ce ya fasa, shikenan sai a ƙyale shi da ita. Wani ma har umara zai tafi da ita, wani har Makka zai tafi da ita. Akwai wanda ya je umara da ita ya dawo kuma shikenan ya ce ya fasa ɗauran aure. Ya yafe sadakin, ya yafe duk abin da ya bayar, amma dai shi ya fasa ɗauran aure. Kaga ya yadda ba aure aka ɗaura ba da. Daga lokacin da aka ce an ɗaura aure fa, akwai nauye-nauye da suke rayuwa game da ɗan adam. Daga wannan lokacin fa ta zama matarsa. A yanzu ba a cewa an fasa aure, sai dai in cewa za a yi ya sake ta. Amma ba za a ce ya fasa ba, sai dai a ce ya sake ta. Sannan daga lokacin da aka ɗaura aure, inda zai mutu ba za ta ci gadonsa, inda za ta mutu shi ma zai ci gadonta. Sannan bai halatta ta fita daga gidansu ba sai da izininsa. Sannan abincinta da tufafinta da suturanta da sabulun wanki da na wanka duk yana kansa. Yanzu duk haka ake da an bar sadaki? Ba wanda yake yin haka. Kawai abu guda ɗaya yake nema a wurinki shine ya nemi ki keɓanta da shi, shikenan. Duk waɗancan responsibilities din ba zai ma yadda ma a tattauna a kansu. Wannan kuma son zuciya ne. Tsakanin da Allah son zuciya ne. Idan mutum gaggawa yake sai ya ce to ga sadaki na ɗaura aure, shikenan. A tare nan gaba. Ai ya halatta a ɗaura aure a ce a tare nan gaba. Iyaye su ce ba mu shirya bai ce ni a ɗaura, in kun shirya a tare. Ba shikenan ba. To lokacin kuma duk inda zai tafi da ita, Makka, Madina, China zai tafi da ita, ya ɗauki kansa mai tafi, in sun dawo daga China din ta tare. Amma shi su ba sun tare ba shi da ita. Su kuma wanda za su yi shirin tare daga bayan sun tare, su kuma sun tare daga baya, amma shi ya riga ya tare da matarsa. To wannan ya fi rufin asiri, ba a saba Allah ba, ba a saba manzon Allah ba, sama da a zo a ce waya an ba da sadaki shikenan. Wannan gaskiya kuskure ne. Ya kamata ku ji tsoron Allah, ko ƴan matan kar ku yarda da wannan, ha kuma wakilan iyaye kar ku yarda da wannan. Ka kawo sadaki a jiya, an ajiye maka sadakin ka, amma fa ba ɗaurin aure ba ne ba. Ya kamata ma ya ji a faɗa masa, a faɗa wakilansa. To fa kawo sadaki baya nuna ɗaurin aure, nan gaba za a ɗaura aure. Dan kare zo ce kaza, kare ce kaza. Wannan shine magana ta gaskiya. Wato nuku-nuku da muke wa kanmu shi yasa muke cutuwa. Duk wanda ya nuku-nuku ya ke fito da abubuwa fili a san su sai ya cutu. Amma duk wanda zai mu'amala da kai ya san cewa zaka fito da magana fili a santa, shikenan magana ta kare.
Akramakallah, haka yake ma a baiko da ake mu a can ƙasar Hausa da kuma nan Koro da ake a ce eh muna neman wasu, eh an ba ku.
Duk ba ɗaurin aure ba ne ba. Domin bayan an yi baiko ba a zuwa ya ɗaura aure?
Ana zuwa.
Ashe wancan ya nuna ba ɗaura aure aka yi ba.
Kawai da an yi magana, an yi yarjejeniya, zai aure ta, za a bashi. An ba kuɗin wannan ma'anarta za a bashi. Ko kuma an hana kowa ya mata magana sai shi, shikenan ma'anar an ba kuɗin kenan. Amma a bashi ta zama matarsa halak, to shine sai ranar da aka daura aure.
To sai yi tambaya ta gaba, 'yar uwa tana cewa shin Allah ya ga ta malam, ita wato ta yi makaranta kuma da tsaye ta je ta shiga makarantar civil law a kan makalla ta wajen shari'a. Ta ce to da ta je sai ta ga littattafai na hadisai na musulunci har da Qur'ani ma mai girma a kan makalla, wanda kowa da kowa yana iya handling nashi yadda ya ga dama don ya yi bincike ya san wani abu a ciki, tunda shari'a ake magana a kan. Shin akan makalla haka din ya halatta da ke wajen neman ilimi ne?
A'a, ba shi halatta a bayar da alqur'ani ga kafiri. Manzon Allah ya hana wannan cikin hadisi, saboda ba zai tsare martabarsa ko girmansa ba. To amma tsarin karantarwa na ƙasar mu ai ba tsari ne na addinin musulunci ba. Don haka su duk suna ɗaukan shi a matsayin bincike na ilimi. Don haka yadda musulmi zai zo ya karanta law, haka kirista zai iya karanta law. Yadda musulmi zai zo university na Maiduguri ko Bayero University a Kano ya ce ya zo ya karanta Islamic Studies, in kirista ya zo ya registration a university ya ce zai karanta Islamic Studies, za a ba shi dama. Kuma kun ga zai halarci lectures na Qur'ani da hadisi, kuma zai je research, za a ba shi assignment, zai je ya rubuto Qur'ani ko hadisi. Kun ga su ba ka'ida ce suke bi, wato ana ba da ilimi ne ba bisa ga ka'idar addinin musulunci ta ba da ilimi ba. To shi yasa aka samu wannan kuskura.
Sai tambaya ta gaba, yar uwa tana cewa shin Allah ya ga malam, ni ce dai na ɗau azumi na wuni da azumi, sai can bayan la'asar gab da shan ruwa sai al'ada ta zakke ba mata da shi. Ta ce akar makalla, ita dai ba ta yin sallah akan lokaci, kuma takan yi tariku salata, tsallake wata sallah, kuma azumi na bara da bara ya zo wani ta biya wani ba za ta biya ba. Kuma in na mata magana sai ta ga ni karamar iyali ce mai ma na sani game da sha'anin addini. To akar makalla, ina so ka yi magana ta ji, don idan aka sa kasu naka ko ana sa wa'azi ka takan dan saurara ta ji. Kuma da gobe abin nan da azumin yamma ma, don Allah a roƙi maza ma a taimaka min da addu'a, Allah ya shirye ta.
Muna fatan Ubangiji ta Allah ya shirye ta. Sannan kuma ya kamata ki ƙara jaddada mata ilimi na addinin musulunci ana karɓar shi daga wajen ɗa. Annabi Ibrahim, Ubangiji ta Allah ya tura shi je wa mahaifinsa wa'azi. Ya je ya masa wa'azi kamar da suratu Maryam ta nuna. Ya abati la ta'budu shaytan, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi, ya abati inni akhafu an yamassaka azabun Rahman. Ya tayi masa wa'azi. Saboda haka ɗa na iya wa mahaifinsa ko mahaifiyarsa wa'azi. Kuma ma kamata ya da ta gode wa Ubangiji da har Allah ya bata yarta da za ta faɗakar da ita. Idan mutum yana da wani aibu, ya kasance naka ne ya san aibunka, shine yake da rufin asiri, ko ya kasance wani ne ya sani. Naka ya san aibunka ai shine yake da rufin asiri, saboda a ce wani ne ya sani ba naka ba. Da haka kamata ya taiwa Allah godiya da ya ba ta ya irinki. Sannan kuma ki ƙara tunatar da ita cewa a cikin dukkan ayyukan bawa sallah ake fara bincike a ranar tashin kiyama, kamar yadda manzo Allah ya nuna. Idan sallah ta yi kyau, sauran al'amura suna da sauƙi. Idan sallah ba ta yi kyau ba, ta lalace, gurɓatacciya ce, sauran ayyuka ko mun kyansu ba za su yi tasiri ba. Saboda akwai babban hatsari ya kasance mutum baya sallah, ko ya zanto tariku salati, yau yayi wata rana ya ki, ko kuma idan ya tashi yayi a makare. Wannan ganganci ne, abin da ke jawo wa mutum fushin Allah ya kuma jawo masa azabar Allah. Da haka ya kamata ki ƙara mata da wannan bayanin. Allah ya shirye da ita.
Amin. Sai takarda ta gaba, yar uwa ta ce shin Allah ga ta malam, ni da mai gina da dai a ɗaki ɗaya muke da shi, kuma saboda rashin abin hannu ba mu bai samu hayan da zai kama ko ciki da falo ko kuma ɗakuna biyu ba. To akramakallah, sai zanto wani lokaci idan ya bukaci ni da in zo shimfiɗa shi saboda yara sai in ki zuwa. So akramakallah, a nan na yi laifi ko kuma ban yi?
Biki laifi ba, domin akwai buƙatar tarbiyya. Babu yadda za a yi kuma magidanci ya sami yin tarbiyya sosai sai in ya zanto abin da ke gudana tsakaninsa da matarsa ba a kan kunnen yaransa ba ne, ba a kan idonsu ba, a kan kunnensu ba. Domin faruwar wani abu a kan kunnensu ko a kan idonsu abu ne da ke rusa tarbiyya, ko shakka babu.
Fatan mu Ubangiji subhanahu wata'ala ya hore muku, ya ba ku rufin asirin da za ku samu wadataccen wuri da yaran ku a killace, ku daban su daban. Don wannan shine abin da zai sa a samu tarbiyya ta gari. Amma matuƙar ana gwamutsa a ɗaki ɗaya, to shi kanshi ma ya kamata a ce ya tsara ki tunani da bai dace a ce yayi hakan ba a daidai lokacin da yara za su iya fuskantar haka. Sai dai kawai a canja lokaci kenan, lokacin da yara ba sa nan ko sun tafi makaranta ko kuma an aike su wani wuri. Amma dai haka a ɗaki ana cakuɗe da juna gaskiya zai lalata tarbiyya ko bai dace ba. Allah rufa asiri.
Amin ya rabbal. Sai takarda ta gaba, yawa tana cewa shin Allah ya ta malami ne nake azumin nafila, shikenan sai na kwanta da niyan azumin nafila na, washe gari sai aka ce gari ya waye sai aka ce an ga wata. To aka maka Allah, yaya dan yi tunda yake wannan wunin na Ramadan ne, ya dan yi da azumin na nafila?
Dama bai halatta mutum ya yi azumi a ranar da ake tsammanin kila ya iya zama Ramadan ba. Shi halatta mutum ya ɗauki azumin nafila a wannan ranar. Saboda haka sai aka ce an ga wata, to ai dama ba ki riga kin shiga ranar ba, ballantana ki ce nafila zaki. Kai tsaye zaki rushe maganar nafila ki tashi da niyyar azumin watan Ramadan. Da nafila ba dole ba ne ba.
To a nan wato tana cewa akram Allah, shin riƙon baki za ta yi, kame baki za ta yi?
Wai ba ta samu labarin.
Eh, da gari ya waye.
A'a, nan take za ta juya niyyarta a wannan lokacin da rana ta mai da ita niyyar farilla.
Allah.
Eh, amma nan gaba abin da ya kamata ki shine ki daina kwana da niyyar nafila din a ranar da ake tsammanin kila ta iya zama ɗaya ga Ramadan.
Na'am. To akram Allah, sai takarda ta ƙarshe, yar uwa tana cewa Allah ya ta malam, ina cike da wani baƙin ciki wanda yake damuna mai tsanani, kuma ina roƙonka ka roƙa ƴan uwana mata da ƴan uwana musulmi, kai har da yamma ma ƴan uwana maza, a taimaka min Allah ya yaye min wannan baƙin cikin da nake ji. Kuma bayan haka ina roƙon malam ya bani wata addu'a ta yaye baƙin ciki a kan.
Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawar miki da dukkan damuwarki da dukkan bakin cikinki, ke da dukkan waɗansu ƴan uwa musulmi da suke cikin hali makamancin naki. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yaye mana gaba ɗaya. Game da addu'a kuma insha Allah ta'ala gobe zan rubuto a takarda sai in bayar, sai Alhaji Khalid ya baki. Insha Allah ta'ala ina fatan Allah sa kar in manta.
Amin. Amin.
Duk wanda yake cikin wata damuwa Ubangiji ta'ala ya kawar masa da wannan damuwar da yake ciki. Sannan kamar yadda jiya na faɗa a wurin karatun maza da yamma, kamar yadda muka saba duk shekara mukan aka shirya kai ziyara ko dai gidajen kurkuku ko asibiti ko wani abu makamancin haka. To a wannan shekarar ma an yi, kuma ana fatan tsarin da za a yi na bana yan ya ɗara na sauran shekarun baya inganci. Karan fari muna so mu kai ziyara gidajen prison, wanda babban abin da ake buƙata na taimako shine tufafi da kuma kayan abinci. Tufafi da kayan abinci, sawa'un na mata ne tufafin ko na maza. Jiya na ja hankali kan cewa dukkan mutumin da zai bayar da sadaka kuma yake fatan Allah ya karɓa, to kamata ya bayar da abin da yake kyakkyawa. Wadan sai da an ce a bayar da tufafi sadaka, sai mutum ya je ɗauko tsummokarai, tsumma da ayayyage, wani ma da datti ya sako cikin jakan leda ya kawo wa mutane tufafin na wari. To ina jin ko ke aka bayar da wannan aka ce ki ba da lada, ba za ki ba da lada ba. Ko ke aka ce an aiko miki ki da aiki, aka aiko miki da tsumma, ban jin zaki bayar da tukuici ga dan aikin. To kuma ki ce da wannan kike buƙatar aljanna, ko mutum ya ce da wannan yake buƙatar aljanna, akwai ganganci a ciki. Dan haka idan ma muka ga kaya masu tsumma ne ko kuma waɗanda suke a yayyage ko suna wari, ni shawara da nake baiwa masu karɓa shine su baiwa mutum kayan su ce ba irin wannan muke so ba.
Allahu akbar.
So muke mu kai kayan da wanda za mu kai wa ya ji akwai yan uwantaka ta musulunci tsakaninmu da shi, ba wai mun je ne don mu wulaƙanta shi ba. Mun je ne don mu nuna masa mu danginsa ne, yan uwansa ne a islamance. To kuma dole ne mu kai abin da yake wanda yake mai nagarta. Da haka muna fatan yadda maza za su yi ƙoƙari, mata ma su yi ƙoƙari. Haka wajen kayan abinci su ma a ba da kayayyakin abinci waɗanda suke masu nagarta, gwargwadon yadda aka samu iko. Allah ba da ikon taimakawa.
Amin ya rabbal alamin.
Rahman Rahim. A yau takarda ta farko mai ita tana neman bayani ne a kan masalla akan bayani cewa Allah ya gata malam, wai shin menene hukuncin mutumin da mace ce Tana karatun Qur'ani bata rufe kanta ba, ma'ana bata rufe gashinta ba, kuma a jikinta babu riga saboda zufa a gidanta kuma a ɗakinta tana karatun Qur'ani. Wai an ce wai a wannan halin da take cikin tana karatun Qur'ani ana tsine mata, kowace aya in ta ja aya ta tsine mata. Wai shi fakar Allah haka ne?
Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Hukuncin sanya hijabi da rufe jiki in zaki fita ko in wani zai shigo gidanki wanda ba muharramin ki ba, to shi da zaki sanya hijabi ki rufe jikinki. Amma kina cikin gidanki ba lalle ba ne sai kin rufe hijabi ba, sai kin sa hijabi ba, ba lalle ba ne. In kin ga dama ki sa dan kwali, in kin ga dama ki sa dan kwali, in kin ga dama ki taje gashin kanki, in kin ga dama ki kitso a cikin gidanki ne, daga ke sai mijinki ko ƴaƴanki. Waɗannan kuma ba wanda aka ce sai kin sanya hijabi a ciki. Kuma a wannan hali da kika bayyana a gaban su ya halatta ki karanta alqur'ani a ciki, ki yi zikirin Allah, ki yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko musamman kin faɗa cewa uzuri ana zafi, to ana zafi sai a ce sai kin sanya hijabi, kin sa safar hannu da ta kafa, kin sa niqabi sannan ki karanta Qur'ani. Addinin musulunci bai ce wannan ba. Duk wanda ya kawo wannan labari cewa wai duk ayar da ke karanta ana la'antar ki, wallahi tallahi ƙarya yake, ba da gaske yake ba.
To sai takarda ta gaba mai ita tana cewa wai shin Allah ya ta malam, wai ya kamata mace in za ta zo wajen tafsiri ko kuma zuwa makaranta ta sa turare? Kuma bayan haka gashi ta sa hijabi amma ko bata kaura dan kwali ba ne kafin ta sa hijabi, gashi ta sa hijabi amma kuma hijabin yana zamewa, gashin ta yana fitowa, hijabin ta yana zamewa, gashin ta yana fitowa. In an ce gashin ta ya fito shikenan sai ta dan ja hijabi, shikenan an jima kuma sai ya sake abin nan. To irin wannan ya kamata.
Farko dai sanya turare lokacin fita, ko ina ne mace za ta fita in ta sanya turare haramun ne. Ba shi halatta mace ta sanya turare a lokacin fitar ta unguwa. Idan gidan biki ne zaki je, kina son ki yi kanshi a can, to sai ki tafi da turaren ki a cikin jaka. In kin shiga gidan bikin lokacin da kika cire hijabin ki sai ki sanya turaren ki a ciki. Kin ga kafin a gama harkar biki a ce za a tashi a koma gida ya disha ki, za ka saki. Amma lokacin da zaki fita ki fita da kanshin turare, wannan haramun ne. Sannan kuma waɗanda ba sa ɗaura hijabi sosai ko yake zamewa, in ba da niyya ba ne babu laifi, sannan in ba sakaci ba ne babu laifi. Amma inda niyya ne ko sakaci to suna da laifi a wajen Ubangiji kenan. Domin yana daga cikin abin da ake buƙata a hijabi ya zanto cewa an rufe gashin kai. To abin da zai taimaka gashin kai kuma ya rufu shine idan kin sanya dan kwali kin daure gashin kan naki, sannan kuma daga baya kika daura khimar dinki, kila zai fi sutura sama da a ce ba dan kwalin a ciki, dole zai riƙa zamewa.
To sai takarda ta gaba, yar uwa tana cewa Allah ya ta malam, a yi wa ‘ya'ya mata gargaɗi musamman ‘yan makarantar boko. Idan aka ba su hutu sun je gida ba ta so su taimaki iyayensu aiki a kama Allah. To yana da kyau a ɗan da saboda shin mutum mace ta taimaki uwarta aiki, shin wannan ɗin ya zama dole ne ko kuma an ta ga dama ne ta yi da ta ga dama?
Ubangiji ta Allah ya wajabta mana yin ihsani ga iyayenmu. Kowane ɗan adam an wajabta dole ne yayi ihsani, kyautatawa ga mahaifansa. Wa bil walidaini ihsana. To yana daga cikin ihsani ga mahaifanki kuma taya su aiki din. Duk aikin da ya shafi mahaifiyarki ki rinka taya ta. Wankin tufafi ne, girki ne, wanke-wanke, shara, duk ya ta arziki mai neman albarka za a samu tana wa mahaifiyarta waɗannan. Amma duk wadda ba ta yi wannan to ba ta neman albarka kenan a cikin rayuwarta. Kuma babu yanda za a yi ta gama da duniya lafiya in wannan shine halinta. Kuma ke kanki taimakon ki zai yi, taimakon ki zai ki saba da waɗansu ayyuka kafin ki je gidan miji. Kin saba da shara, kin saba da girki, kin saba da wanke-wanke, kin saba da ga yadda ake yin kaza, ga dan zaki wani abu na kuskure a ce ba haka zaki ba, ga yadda zaki. Idan har biki koyi wannan ba ko iyayenki ba su koya miki wannan ba, sai kawai mutum ya ganki a waje kaman gaske mace har mace, amma kuma kin je gida baki iya girki ba, baki iya jera kaya ba, baki iya tsafta ba, baki iya kaza ba, shikenan sai ki fita daga jikinsa. Duk dan adam a ganin fari da zai burge ka, kada ma ka ɗauka cewa ya ƙayatar da kai ya burge ka, har sai in ka ji maganar bakinsa, sannan kuma sai ka ga ayyukansa. Ayyuka da maganganun mutum su ne haƙiƙanin ɗan adam, amma ba wato surarsa ta zahiri ba. Ba wai ɓangare na zahiri da ɗan adam ke gani shine ke ƙayatarwa ba. A maganarsa ka gane mai hankali, a maganarta a gane mai hankali ce, mai lissafi ce, a cikin ayyukanta a ga ayyuka na mutunci da sanin girma da ya kamata, a ga cewa maganganunta da ayyukanta sun girme ta. Abin nufi da sun girme ta, tana maganganu irin na manya, ba na yara ƙanana masu shekaru irin nata ba. Amma a ga cewa ke ɗin kin girmi maganganunki da ayyukanki, ma'ana ga ki gan ɗanɗan, amma idan kin tashi magana sai ki wauta, idan kin tashi aiki ki aiki na rashin lissafi.
Ma'ana kin girma maganganun ki da ayyukan ki kenan. Ke din kina yar shekara 20 ko 21 ko 20 ko 18 ko kaza, amma kina aiki irin na yar shekara 19, yar shekara 9, yar shekara 8, kina shirme kenan. To irin waɗannan gaskiya ba wannan ba daidai ba ne. Kuma sai nake ganin akwai laifin iyayen daga ciki, su matsa musu mana. Waɗansu iyayen su ma suna da nasu laifin, wai sai a ƙyale ta wai yar makaranta ce ba a sa ta aiki, ma'ana yar makaranta ba ta aiki. Wannan ba daidai ba ne ba, kuskure ne. Ƴaƴan da su sani cewa za su zama abin tambaya a gaban Allah dangane da wajibi ne su yi ihsani ga mahaifansu, in ba su yi ba za su zama ababen tambaya a gaban Allah. Iyaye kuma su sani cewa dole ne su yi tarbiyyar ƴaƴansu, kuma duk gata da ake da shi a gida, idan uwa tana da hankali, ko da a gida kuna da gata, mahaifinki mai mijinki mai hali ne, kuna da masu aike aikace, mai wanke wanke, mai dafa abinci, ya kamata wata rana kawai ki sa yarinyar aiki. Wata rana ke wance zai ki dafa mana kaza, ke wance wake zaki mana miya, ƙyale su su yi girkin keke miya. Dan ta yi kuskure a ci gyaran ta, a gyara mata ta fahimta ta gane. Idan muka yi mata haka ba kullum ta zama kwanta libis, sai dai ta wanke 10 ta sa 5, aikin ta kenan. To fa sai ranar da ta je gidan miji sai ƙalubale ya same ta. Ga yanzu ne ake bukatan ta yi, kuma Hausawa suka ce wai ba a fafa gora a ranar tafiya. A'a, ya rage sauran sati ɗaya mutum zai samu gora ya gyara shi, ya rarake shi, ya fitar da dattin da ke ciki, ya hola shi, dan idan ya tashi tafiya ya zuba nono, ya riƙe gayan sai tafi. Amma a ce a ranar tafiya ranar zaka zo ka fafe gora ba zai yi ba. Saboda haka ba a koyin girki bayan an riga an je gidan miji. An yi latti kenan. Ke da ake so a kwanakin farko a abin da ake kira shaharul asal ki burge shi, to kuma sai kasance a shaharul asal kin bashi haushi. Kin ajiye masa mummunan rekod a cikin tarihinsa kenan. Ma'ana dukkan dan adam yana son a rana a watan farko na angwanci ɗin nan ya ji kawai wani ƙaramin basarake ne shi a gidansa. To basarake kuma ai sai da toye-toye da dafe-dafe da gashe-gashe. To ke biki iya toye-toyen ba, biki iya gashe-gashen ba, biki iya dafe-dafen ba, kila kawai wani abu guda ɗaya kika iya shi kadai. An ci da safe, an ci da rana, an ci da dare, an ci da hadi, a ba sai ka ce a kurkuku. Ko a kurkuku wani lokaci akan canja miya, sai dai ba daɗi kamar wancan din, amma dai da sauransu. To balantana mutum a gidansa. Wannan ina faɗa muku dai dan taimakon da za ku yi wa ƴaƴanku kenan. Ku riƙa sa su aiki. Duk gata, duk ko da akwai mai aiki, mai dafe-dafe, mai wanke-wanke, mai kaza, wata rana sai ki ce je ki kaza, je ki kaza. Ko wata rana sai ke je ki gyara ɗakin ki mana, ko je ki gyara ɗakin wani, ko je ki gyara ɗaki na, je ki gyara mun gado. Har kawai ki lalata shimfiɗar gadon ki da gangan ki sai ta tsara ki ga yadda za ta yi, da yadda za ta ɗora falan, da yadda za ta gyara ta sa bedsheet din, da yadda za ta canja. In ta iya to, in bata iya ba kuma a gyara mata. Yau da gobe, yau da gobe shikenan sai ta iya. Da ta je gidan miji ta je ta iya. Amma ce sai ta je can za ta iya, to akwai matsala ce. Kun san wani abu da yake a cikin rayuwa shine da samari da ƴan mata, ba wanda ya fi su tsafta a waje, ba wanda ya fi su kazanta a gida. In ka ga daga cikin su wani bai yi kazanta ba, to ya samu uwa ta gari da iyaye na gari. Amma ba wanda ya fi budurwa tsafta a waje, da yanga da yauki, ba wanda ya fita. Amma inda Allah zai sa wata rana raiken asiri ko a hasko maka a talabijin ka ga ɗakin kwananta, ka ga rigar fulanta ko bedsheet ɗinta ba, ba za ka haɗe yawo ba, sai ka tsaftar da yawo. Ita ma kanta saboda rigar fulan ta yi datti, yau idan ta juya nan ta ga dattin yayi yawa, gobe sai ta juya nan gurin haka. Ta wanke kuma, amma ba ta da lokaci. To haka samari suke, ka ga mutum a titi wato kamar ya taka sufurin yana tafiya kwas kwas kwas. To dama aka ce wai gayu a ganku a titi, amma kar a ga wurin kwanan ku. Daga ranar da ka je ɗakin saurayi kaga ta tashi hankali. Da Allah ba haka ba ne malam, na san dai kai saurayi ne baka yi aure ba. Na tabbatar haka ne, duk ɗakin samari haka ne. Wallahi tallahi idan mutum ya je wani ba zai iya haɗa yawo ba. Haka yawanci ɗakin ƴan mata in su kaɗai ne. In ka ga ba su yi haka ba to sun samu kulawa a gidansu, ana lura da tsafta sauransu. To shi wanda zai aure ki daga waje wannan kwas din ya gani sai ya ɗauka har gida ma haka ne. Ke ma kuma shi ke gani sai kika ɗauka abin har gida ma haka ne. Sai da kuka haɗu sai ku da juna ce a ke ma duk abin barazana ne.
Kuma a karamakallah, wato musamman yan makaranta na sakandare ɗin har zuwa suke gari ya gara suna ɗebo ruwa a bokiti don a zuwa dafa musu abinci gari ya gara. Kuma su ne suke wanke bayan gidan su a karamakallah.
Gaskiya ne.
Amma kuma su share, kuma dole su yi wannan.
Kwarai, duk wanda zai ta boarding ka ai ta san cewa ta gaba da seniors ɗinta sun taskara ta sosai da sosai.
Senior su sami ta kuma har ya ce ma senior da
Eh, amma ita ta zo gida ba za ta yi da gida ba. Wannan kuskure ne gaskiya, ya kamata ku yi istighfari daga yau ku daina masu irin wannan halin. Na san a cikin ku akwai nagari waɗanda ba haka suke ba, amma dai masu irin wannan halin ya kamata su daina.
To sai takarda ta gaba kan Allah mai ita tana cewa shi Allah ga ta malam, ni ne a gidanmu akwai ɗan uwana mashayin giya, sai babanmu ya ce wa mahaifiyarmu duk wanda ya bashi abinci na ban yafe ba. Sai mahaifiyarmu tana bashi abinci a ɓoye, sai na ce mama.
Kin ga tunda baba ya hana hakan ba kyau. Sai su ce to mutum hannun shi zai riƙe ya yanke yar nan, ba shi ya yafe shi ba, ya zai yi da shi? To akramakallah, shi wannan abu da kake yi to abin da ba kana
Ya kamata dai kan mutumin da yake shan giya a yi masa inkari ta hanyoyi daban-daban. Inkari ta fuskar wa'azi da faɗakarwa, a nuna masa munin abu. Sannan inkari ta hanyar a hana shi waɗansu bukatunsa, ko da ya kama a hana shi abinci dan ya daina, a hana shi abin sha, a hana shi kuɗin kashewa, a hana shi waɗansu al'amura da dama na bukatunsa. Sai abin da yasa aka hana ka eh to a ce abin da yasa aka hana ka kaza saboda kai mai kaza ne, kawai ga an yanke alaka tsakanin shi da manzo Allah yanke alaka tsakanin shi da sahabbai guda uku har kwana 50. Sahabbai ne guda uku aka yanke alaka da su, magana ma ba a musu a Madina har kwana 50. Saboda mai an tashi tafiya yaƙin Tabuka, lafiyar su kalau, suna da abin hawa ba su aka yanke alaka da su har sai da ayar tuba ta sauko a kansu. To da haka wannan ɗaya daga cikin hanyoyi ne na horon ɗan adam, a yanke alaka da mutum tsawon wani lokaci don koya dawo. Ina ganin wannan shine abin da ya kamata a yi.
To sai tambaya ta gaba, yar uwa tana cewa shin Allah ya raya kamala, shin sai ni da yar uwata muna gida ɗaya. To mijinmu kuma lokacin da yake da samu yana mana komai da komai. To amma yanzu da samu ya mishi karanci, sai ya zanto yana taimakon ƴar uwata sabulu na wanki da man shafawa, amma ni wajen ya ga iyaye na masu ƙarfi ne sai ce in dinga zuwa ɗan uwana suna yi. To ni kuma haka da yawan ba kuma haka ɗin daidai ne a kan.
A ba daidai ba ne ba. Ai shi ne yake da hakkin yayi miki ba yan uwanki ba. Yan uwanki daga lokacin da kika aure duk nauyinki ya sauka daga kansu ya koma kan mijinki. In su suka ga dama suka yi dai ihsani, wannan suna da lada a wajen Ubangiji kuma babu laifi su haka. Amma dai kada miji ya ce wai ai yan uwanki suna da hali ki je su yi miki. Ya nuna kai baka cancanta ma ka zama miji ba kenan. Wannan ba daidai ba ne ba, wannan kuskure ne. Ya kamata miji ya tabbatar haƙƙin matarsa na kansa, na abinci da sutura da sabulun wanki da sabulun wanka da duk abin da ya kamata. Wannan wajibi ne miji ya ɗauki wannan nauyin a karan kansa. Kada ya ce ai gidansu suna da hali, iyayenta suna da kuɗi, ƴan uwanta suna da wadata, duk wannan ba zance ba ne ba. Shi shine hakikanin wanda ya kamata wato ainihin shi ya mata, ba danginta ko ƴan uwanta ba.
Sai tambaya ta gaba, mai tana cewa wajen Allah za ta mallan, idan mutum yana karanta, ina yin karatun Qur'ani, shin daidai ne ya dinga hada ƙira'o'i na ruwaya daban-daban, ko kuma in ya kama ɗaya to ya tabbata wannan ɗayan zai yi, ko kuma don ya haɗa ma babu ko?
Wannan shine abin da ake kira at-talfiq a cikin qira'a ko kuma jam'ul qira'at. Jam'ul qira'at, ka hada qira'a sama da ɗaya a lokaci guda, ya halatta idan a wurin karantaswa ne, yayin da kake karantar da ɗalibai kana yin bayanin qira'a din. To nan ya halatta ka karanta da wannan qira'a, ka sake karanta da wannan qira'a, ka sake karanta da wannan qira'a dan koyarwa, dan bayar da cewa wannan qira'a ce, waccan ma qira'a ce. Amma lokacin da kake yin karatu a matsayin ibada, to dole duk qira'a da ka ɗauka ita kadai zaka tafi akan ta, duk riwaya da ka ɗauka ita kadai zaka tafi akan ta har ka je ƙarshe. Idan kana son gobe ka canja da wata qira'ar, sai ka canja da wata qira'ar. Amma a ce kana tafiya kana cakudawa, nan ka karanta wannan ayar da riwayar Hafs, can da riwayar Warsh, can da Qalun, can da qira'ar Abdullah bin Amir al-Shami, wannan kuskure ne. Wannan shine at-talfiq fil qira'a, wanda malamai sun yarda cewa haramun ne, malaman qira'a.
Allah. Sai tambaya ta gaba, yar uwa tace Allah ya ta mana, ni ne ban da lafiya, ba na iya yin azumi. Sai na je wajen likita, sai ce eh akwai maganin da zan baki za ki dinga sha ko da asuba in kin sahur sai ki sha magani, ko kuma duk lokacin da ke son ki azumi sai ki sha magani. To sai ya zanto ina shan maganin lafiya lau zan kai azumi na. To rannan sai na makara, na farka ki na ji ana sallah a masallaci, sai dai maza maza na ɗauki ƙwayan maganin sai na haɗiya, sai na kuma na gidan kwanta. To a kan Allah ta ce yaya wannan ranar za ta biya ne kuma?
Kin ji ana kiran sallah kin tabbatar na biyu ne, daga shi sai sallah kika sha, baki da azumin wannan ranar ki, sai kin rama shi. Kuskure ne wannan. Inda a ce kin fara sha baki san lokaci yayi ba, kina cikin sha ake kiran sallah, baki da laifi sai ki karasa kuma azumin ki yayi. Amma kin ji kin tabbatar kiran sallah ne kuma na biyu kuma kin san haka, wannan kuskure ne, baki da azumin wannan ranar kenan, sai kin rama shi.
Sai wata yar uwa take shin Allah ya ta malam, ni ce na haihu, to kuma bayan na haihu sai jini na ya yanke na nifasi kenan. Ta ce to bayan haka kuma sai wani abu na biyo jinin nawa, to shin wannan din Zan bari shi ma sai ya yanke ne tukunan ci gaba da sallah da azumi, ko kuma a'a, wannan baya alaka da jini, sai ci gaba da
Ina ga bayanin launin sa da zai taimaka.
Na'am.
Bayanin launin abin da ya biyo bayan jinin.
Shi dai yana da
Idan ya zanto sufra ne, kamar yana da launi na yalo haka, fatsi fatsi, ko kuma ya zanto kudura, ruwan ƙasa, to sai mu ce hukuncinsa ɗaya da jini din. Amma in wani launi ne daban ba waɗannan ba, to kin ga shi kuma baya da alaka da jinin kenan, sai ya zanto shi zaman kansa yake yi kuma ba zai hana ki wanka ba.
Sai takarda ta gaba, wata ce, wai shin Allah ga ta malam, ni ce dai suna na Musa, to sai mutane kuma suna kira na da Bulama. Sai na ce musu a'a, babana bai samu Bulama ba, Musa ya sa min, saboda haka shi da sunan yankana. Sai ba na so nan kira ne, ba na amsawa, kuma ina ba ta. Shin haka ɗin daidai ne ko kuma ba daidai ne?
Shi bulaman ne ba ki ansa?
Eh, Bulaman ne ba ta so.
Eh, tunda ba ki so ai ba za ki ansa ba. To amma ko Musa ai bai kamata ba cewa mace Musa.
Akramakallah, a nan kasan suna da wata al'ada. Idan na yi alkawari wannan cikin matata in ta haihu zan sa Malam Ja'far. To in ta haihu mace ma sunan ta Malam Ja'far. Suna da wannan alkawari.
Wannan ai tabargaza ce, ba daidai ba ne wannan.
Kuma a al'adance duk mutumin da ba za ka iya gutsuran jikinka ka bara shi ba, to za ka sami shi ba. Kai har ma ana dan wuce gona da iri, duk mutumin da ya samu cibuna guda bakwai, yanzu kamar kai kan maka Allah mun yi lissafi da nan, in ka samu bakwai to haramun ne na ba ka.
Wato ni na samu wannan falalar da nake.
Haka yake. To saboda haka alkawari ne nake jin ubanta yayi alkawari wa Musa din, kuma sai ya sa Musa.
In to ai sai ai nasiha wannan ya fahimta cewa sunan namiji ne, kuma ya kamata a canja. Ya kamata a canja. Shi mahaifin ya canja tunda yana nan, in baya nan ke ki canja da kanki. Ki zaɓi wani suna da ya dace da sunan mata yake sawa kanki, daga nan ya zama shine sunanki. Ba sai an zo an yi wata huɗu ba ko an yanka rago ba. Kawai ki canja shi ki mayar da shi shine sunanki. Wannan shine abin da yake daidai.
Rahmatullah, wannan shine ƙarshen tambayoyin
Rahmanir Rahim. A yau takarda ta farko, ‘yar uwa tana tambaya ne game da wai shin Allah ga ta malam, menene hukuncin mijin da baya adalci a tsakanin shi da iyalin shi? Rashin adalcin kuwa shine idan ya fita da magariba ba zai sake dawo gidan ba sai ƙarfe 1 ko ƙarfe 2, kuma an yi an yi ya bar wannan al'ada yaƙi, har ma ya ce ke ko mahaifiyata ba za ta hana ni yawo ba. To idan na ce, idan matar ta ce ka sake ni, ta yi laifi? In ta nemi shi ka ta yi laifi a wajen wannan?
Wannan ba daidai ba ne ba kan a ce mutum ya fita waje har ƙarfe 1 na dare. Duk namijin arziki ba zai wannan ba. Duk namijin arziki ba zai fita waje ba har ƙarfe 1 na dare ba tare da wani kwakwaran uzuri ba. Kwakwaran uzuri wannan karɓaɓɓe ne a ko'ina cikin addinin musulunci. To amma haka kawai ya zanto al'adar mutum ya zama shine routine ɗin shi, yau da gobe da jibi da gata, haka ne kullum zai fita sai ƙarfe 1 na dare, sai ƙarfe 2 zai dawo. A gaskiya wannan ba magidanci ne na gari ba. Kai ko da mutum baya da mace, kawai gauro kaɗai bai kamata ya fita irin wannan yawon dare. Ka je ka yi me? Allah ya yi dare da daddare dan mutum ya huta, dan mutum ya samu saɗaɗawa, da safe ya tashi cikin nishaɗi ya tafi wajen harkarsa ta kasuwa ko duk abin da zai na sana'arsa. Don haka dai wannan ba daidai ba ne ba. Abin da ya kamata shine ki yi ƙoƙarin ki ja hankalin shi ki hana shi, ba kuma da faɗa ba, da hanyar dabara, da hanyar jan hankali, da hanyar nasiha, da hanyar waɗansu ababai da zaki mishi ma wanda shi kanshi ma ya ji baya sha'awar fita. Idan ya kalle ki ma ko biki ce komai ba, adan da kika yi ado ne da ke nuna cewa yanzu ba lokacin fita ka ba ne ba. Kila ta wannan hanyoyin kuma kina yi masa addu'a sai ki ga Ubangiji ta'ala ya kaɗo hankalinsa. Idan duk kin bi waɗannan matakai ne bai yi ba, dan kin nemi saki ta irin wannan fuska ba za a ce kin yi laifi ba. Amma in baki wani ƙoƙarin ki ko kwazon ki wajen ki hana shi ba, to wannan kuskure ne ki ce zaki nemi saki. Wato mu gane cewa saki an shar'anta shi cikin addinin musulunci, irin yadda aka shar'anta aure haka aka shar'anta saki. Amma kullum ana mayar da shi shine matakin ƙarshe, mataki na ƙarshe wanda bayan an bi dukkan hanyoyi a yi gyara sun ƙi gyaruwa, to shine sai a yi saki. Amma duk abin da za a iya gyarawa kawai sai a ce a yi saki a sanadiyarsa, wannan kila ki rabu da shi ki je ki haɗu da wanda ya fi shi rashin kirki, Shi ma in namijin ne mai wannan halin, kila ya rabu da wannan ya je ya haɗu da wadda tafi wannan rashin kirki da rashin mutunci. Haka sakamakon yake. Mace kar ta nemi saki sai ta cika dukkan sharuɗa da ya kamata, ta bi dukkan hanyoyi da ya kamata abubuwa su gyaru sun iya ruwa. Haka namiji kare ce zai saki mace sai ya bata kowane irin uzuri, ya ga cewa wance fa ba a shirye take ta gyara ba, shi ko ba zai iya haƙura ba, ba zai iya akodin dangane da wannan halayyar ba. Shikenan duk wanda yayi wannan ya bi ka'idojin wannan sai Allah ya wadatar da shi. In ke ce Allah zai wadatar da ki kuma zai baki wanda ya fi shi kirki da mutunci. Haka shi ma in namijin ne sai ga Allah ya wadatar da shi ya bashi wanda tafi wannan kirki da mutunci. Amma duk wanda ya gaggawa to sai kaga yayi nadama dangane da wannan gaggawar da yayi. In mace ce ta gaggawa sai ta ga sakamakon gaggawa. Haka in namiji ne yayi gaggawar cewa bari kawai ya sake ta, ga mata nan da yawa kamar jamfa a Jos, to shikenan ga mata nan da yawa, amma ai ba wanda aka rubuta a goshinta cewa za ta zauna a ɗakin ka. Kawai gaibu ne, lalibe kake cikin duhu, kila ita ce kila ba ita bace ba. Saboda haka sai kana ganin kaza sai ka je ka ga kuma ba haka ba ne ba. Na'am.
Sai tambaya ta gaba mai ta ce, shin Allah ga malam, akwai wani ɗan kunne da mu mata muke sawa mai fuskan mutum wanda ake kiransa da sunan mai fuskan sisi. To akwai hoton mutum a jikin ɗan kunnen, shin akramakallah wannan ya halatta mu mata mu yi ado da shi har a yi sallah ko
Bai halatta ba, sa shi ma kawai bai halatta ba, balantana har ai batun yin sallah da shi. Duk abin da yake da hoto bai halatta mutum ya sa shi a jikinsa ba. Sai fa yan hoto din na abin da yake ba mai rai ba ne ba. Hoto na abin da ba mai rai ba, kamar fulawa, kamar itaciya, kamar ruwa, kamar dutse, kamar ciyayi haka, kamar wani gini, kamar mu ce ginin nan, ginin wani gida. Wannan hoton ba laifi ba ne dan mutum ya sa shi ko a ɗakinsa ko a wani wuri ko a jikin tufafinsa. Amma hoto wanda yake wato na abu mai rai to haramun ne. Manzo Allah ya halatta mutum ya sa hoto ne na abu mai rai idan ya yanke kan, ya ce idan an yanke kan to babu komai. To ku kuma sai zanto gangan jikin aka yanke kan ne ma a jiki. Ma'ana shine saba manzon Allah din ma kenan, babbar saba manzon Allah kenan. Da haka wannan dan kunne bai kamata ku ce za ku shiga cikin yayi ku yi irin sa ba. Ku gane Allah ya halatta mana ado mai yawan gaske. To da haka amma sai mu bi mataki ta yadda kar mu shiga cikin abin da yake haramun ne cikin abin da yake ado. Ya kamata a kula da wannan. Sannan ko da hoto na abu wanda yake ba mai rai ba ne, kamar fulawa ko itaciya ko dutse ko ruwa, yayin da ya kasance mutum zai yi sallah bai kamata tufafinsa ya zanto yana ɗauke da irin wannan hoton ba saboda ɗaukan hankali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ba shi wata riga mai tsada mai mutunci sosai ya sa ta, to tana da zane. Yana gama sallah sai ya tattaro ta tattare ta ninke ta. Sai ya kira wani sahabi ya ce in maza ka kaiwa Abu Jaham wannan rigar, ka ce ya aiko min da wannan rigar tashi mai kaushi, don wannan din idan ana sallah ɗaukar hankali na take, zanen yake ɗaukar hankalin sa. Da haka ya cire rigar gaba ɗaya. To sai malamai suka kafa hujjar cewa duk abin da yake mai ɗaukar hankali ko a jikinka ko a inda za ka kalla ka yi sallah to bai kamata ka bar shi ba. A nan ko da hoto ba mai rai ba ne ba, in na fulawa ne, don watakila za ta ɗauko irin frame ɗin nan da ake sayarwa ga babbar da fulawa ko ruwa ko dutse mai ban sha'awa da itace. To wannan ba a san mutum ya sashi a alƙiblarsa inda zai sallah. In za ki sallah sai ki kalli wani wuri daban dan zai iya ɗaukar hankalinki ko zai iya ɗaukar hankalinka. Kun ga wannan shi ba a hana sa shi ba, amma an hana fuskantar sa ne lokacin da za a yi sallah. Haka in a jikin zanan ki ne hoton yake, to an hana ki sallah da shi ne, amma idan a wajen sallah ne za ki iya sawa. Wato kun gane bambanci tsakanin matsalar guda biyu, dan kar mu haɗa wancan da wannan.
Sai tambaya ta gaba, ya ce akramakallah, don Allah a ƙara mana bayani akan mutumin da yake karatun sallah yake haɗa kira'o'i daban-daban ɗin nan. Shin idan shi daman yana koyon karatun Qur'ani ne sai ba